A bana dai tun ma last year, bara, hukumomin Saudiyya suke ta jan kunnen maniyyata akan cewa su tabbata sun samu takardun visa na ƙwarai, ba na bogi ba, kafin su shiga Saudi Arabia. To da na bogin da wanda shi ba izini na aikin hajji ba ne, duk an hana. To a bara idan ma mutum yana da wanda ba na aikin hajji ba ne, iyakarsa Jidda da sauransu. Bana sun ce duk wanda ma baya da takardar aikin hajji kada ya taka kusa da Makka. Ba ma shiga ba ma, kada ma ya je Makka gaba ɗaya, in dai ba har mutum yana da visar aikin hajji ba ne. Idan aka kama mutumin da baya da waɗannan bisan aikin hajji, to abin da ya kama daga riyal 20,000 har 100,000 za a caji mutum. To riyal 20,000 ɗin nan, hanya ka yi wa wani ya shiga ya je aikin hajji, to ta faɗa a kanka. A'a, mutumin da baya da visa aka kama shi a gidan wani a nan cikin Makka, alhalin baya da bisan aikin hajji, ko a hotel ne ko a ina ne aka kama shi a gidanka, to kai irin ku ne fa masu riyal 20,000. Amma wanda aka kama shi baya ma da visa, kamar a ce ya taso daga Najeriya ko wani wuri yake attempting ya yi aikin hajji, to za a riyal 100,000 shine za a caje shi. Sannan za a yi deporting, za a dawo da shi Najeriya, kuma za a yi banning ɗin shi shekara 10 ba shi ba shigan Saudi Arabia. To duk waɗannan suna cikin tsauraran matakai da suka ɗauka domin hana waɗanda ba su da takardun aikin hajji su shiga. Za ka iya samun visa na ziyara, wannan iyakanka inda ba Makka ba. Za ka iya samun koma takardar aiki ne a Saudi Arabia, ko kuwa ma mazaunin Saudi Arabia ne amma baya da visa izinin ya aikin hajji. To duk waɗannan ba za su shiga Makka ba. So mu a namu muna jan hankalin jama'a, kada mutum ya je ya shiga hatsari a Saudi Arabia garin yin ibada, mutum ya je ya faɗa inda bai kamata ba. Wannan ibadan ma Allah ya gaya mana yadda ake yin ta, sai kana da hali, sai kana da ƙarfi, sai akwai dai waɗannan conditions ɗin da Allah ya kafa wa musulmi kafin aikin hajji ya wajaba a kansa. To a wannan zamanin hatta bisan nan ya wajaba, yana ɗaya daga cikin ka'idoji, domin ba za ka je ka karya dokan ƙasan mutane ba domin kai kana son ka yi ibada. To wannan ba daidai ba ne. To kuma muna da labari tun wancan shekara akwai waɗanda suka yi ƙoƙari su kutsa kai su shiga su je su yi aikin hajji. Da yawansu ta daji suka bi, to da yawansu kuma sun mutu kafin ma su isa wurin. Domin me? Domin tsananin zafi, wanda har idan ba a manta ba wancan shekarar sai da aka rufe hanyar Jamrat har zuwa ƙarfe 4, sai da rana ta yi sanyi sannan aka bar jama'a su fara fita, domin me? An samu yawan mace-mace a dalilin zafin rana da aka samu. To bana wannan zafin ranar ma zai fi na bara. To don Allah don Annabi kada mutum ya je ya kai kansa ga halaka domin yana ganin kamar ibada yake son ya yi. Ba ibada ba ce. Mutum ya kiyaye dokokin Ubangiji, haƙƙin ƙasa, ƙasa da ƙasa, da na Najeriya da na Saudi Arabia, sannan ka cika burinka na bautan Ubangiji. Haka ake bautawa Allah.
La'akari da sauye-sauyen da Saudiyya ta kawo, ku daga ɓangaren ku na hukuma na Najeriya, wasu abubuwa kuka yi na tsare-tsare wanda zai tafi da daidai da sabbin canjin da aka samu?
To sai ka zama specific, wani canje-canjen kake magana?
Kamar batun su bizan nan da aka yi, jama'a da dama an san ana samun sakaci. Akwai tsarika da kuka yi na tabbatar da duk wata doka da aka shirya sai an bi ta?
Yauwa, kaga na ɗaya muna ta faɗakar da jama'a ta kafafen labarai, muna kuma jan kunnuwan jama'a don akwai waɗansu da muka samu suna wa mutane alkawarin visar da ba ta gaskiya ba.
Shi ma muna ta faɗakar da kan jama'a, sannan mun sa jami'an tsaro su kansu suna bin diddigin irin waɗanda suke irin wannan alkawarin da ba ta gaskiya ba ce. Saboda haka duk wanda ya yi ma alkawarin cewa zai baka visa, na farko ka shiga website na Hajj Commission ka duba, wannan yana ɗaya daga cikin kamfanoni da aka ba lasisi na su yi rajistan mahajjata. Idan ba sunan wannan kamfanin, to ta bogi ce ko a nawa. Kuma yawanci sai ka ga cewa irin waɗannan ma suna ma alkawarin visa da arha. To wannan ma ya zama abin da Bature yake cewa red light. Wannan kanta red flag ne ko? Wannan kanta hatsari ce. Bayan da za a yi ga kuɗin visa ya je maka alkawarin visa mai arha, kai kuma nan kana son ka je aikin hajji sai ka ce yauwa bari ka je ka biya. Ko dai a damfare ka ko a kai ka Saudi Arabia a kai ka a baro. Domin ba za ka samu ka shiga nan abun nan ba. Akwai abu ɗaya ma da na manta, akwai kuma Nusuk card wanda in ba shi ba za ka ma shiga nan mashair ba. Last year suka introduce wannan Nusuk card ɗin, kuma bana ma idan mutum baya da Nusuk card ɗin nan ba zai shiga ba. To duk wa'annan mu ma kanmu muna, yadda na faɗa, muna wayar da kan jama'a, and at the same time mun sa jami'an tsaro su samu irin wa'annan labaran su kawo mana domin a ɗauki mataki.
Hajiya Fatima, kusan ina ga ana gab da fara ma tashi zuwa aikin hajjin nan na bana, ya lamarin yake ne? A ɗan ƙara mana haske kaɗan.
An kammala shirye-shirye duka?
To alhamdulillah, yanzu haka dai jihohi waɗanda dama su ne alhazan suke hannunsu an yi visa, alhamdulillah, kusan a ce ma an ci ƙarfin yin visan na jihohi gaba ɗaya. Abin da ya rage bai wuce na jami'ai ba, waɗanda kuma jami'an nan dama ba su da yawa. To alhamdulillah an yi nisa da yin visa, wanda kuma shine abu na farko da ake buƙata. Sannan maganar yellow cards an rarrabar da su jihohi daban-daban, wasu sun an je an yi magana da Ports Authority sun making wannan yellow card available. Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da kuma yakan jawo jinkiri ga tafiya, BTA. To jihohi daban-daban sun tabbatar mana da cewa sun ma je sun samo BTA wa alhazansu kafin ma CBN ta zo ta ce ta ma fasa maganan katin nan, credit card.
Wato kuɗin guziri kenan?
Eh, kuɗin guzuri. To jihohi da yawa tun lokacin da CBN suka fara maganar cewa sai da kati, ba za su ba da tsabar dala ba sai dai cikin kati. To jihohi suka yi wa kansu rigakafi, suka je suka fara samo dalar nan daga kasuwa tun tana da arha. To yawanci waɗannan kaga ba mu da ma wannan matsalar insha Allahu, domin sun tashi suna wa kansu ƙiyamun laili zan ce kenan. Sai kuma jiragen masu jigila su kansu sun riga sun tabbatar mana insha Allahu in gobe aka ce a fara kwasan alhazan nan a shirye suke. To an tsaida 9 ga wata za a fara jigilar alhazai, kuma su kansu sun nuna mana lallai a shirye suke.
Alhamdulillah, Hajiya Fatima, mun gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai.